Faɗa ɗin nan lalle a yi la'akari da shi.
Na'am. La ilaha.
Mace ta same ni a ofis ta ce, "Malam, zuwa na yi za mu rabu da mijina."
To.
Na ce, "Ai mu nan ba ma raba aure, haɗawa muke yi, kuma ana rigima gyara muke."
Haɗa muke.
Ta ce, "To wannan ba zai gyaru ba."
Eh. La ilaha illallah.
Na ce, "Saboda me?" Ta ce, "Kawai ba zai gyaru ba malam. Kawai abin da na zo ka zama shaida, idan mutumin nan bai rabu da ni ba." ‘Ya'yansu ko tara ne ina jin, ko takwas ko tara, kuma har samari sun zama samari ‘yan mata.
La ilaha illallah. La ilaha.
Na ce, "To ai yanzu kun riga kun zauna, yanzu ke in kika rabu da mijinki, da me yasa to kika zauna?" Ta ce babanta. Babanta tana ƙaunar babanta saboda yana ƙaunarta sosai. Kuma babanta ya bada ita, don haka ta yi haƙuri ta zauna saboda mutunta babanta. Amma tun farko ita ba ta so.
To.
To yanzu Allah ya wa mahaifin rasuwa, yau kwanansa 50 da rasuwa, shi take ga ta samu ‘yanci.
La ilaha illallah.
Ta ce na yi baƙin cikin rasuwar babana kuma na yi murnar rasuwarsa.
Saboda zan fita daga wannan ƙangi.
Eh, ta ce baƙin cikin da na shine na rabu da wanda ya fi sona a duniya, shine mahaifina. Sannan na biyu, na kuma yi murnar cewa yanzu na samu ‘yancin da zan rabu da mijin nan. Na ce, "To yanzu kun zauna shekaru, yanzu kin kusa 50. Kin ce kina 13 aka ba da ke, yanzu gashi kun yi 27, in an haɗa nawa?
Gaskiya.
Kin gani?
Ya 40.
Shekarun da yawa. Saboda haka kin yi 40 da wani abu. Ya kamata ki haƙuri." Ta ce ai ta samu. Na ce, "To in baki samu miji ba?" Ta ce ba ruwanta, ita ba magana, ita kawai ta samu yanci.
Ita dai kawai ta fita. Eh.
Wannan abin da ta riƙe a zuciyarta har tsawon wannan shekarun take son ta cire. Na ce, "Baya baki ci?" Ta ce ai malam ba abin da zan soke shi da shi, kawai sai bana son sa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sa aka kira bawan Allah nan, na tambaye shi, "To kai ka ji abin da wannan mata ta faɗa?" Ya ce, "Ai malam, duk wannan shekarun da muka yi na sani.
Kai?
Ba abin da bata yi min ba dan in sake ta nake. Ta zage ni, ta zagi babata, ta zagi babana.
Eh.
Duk abin da ka san mace za ta yi maka ta ɓata maka rai, wannan baiwa Allah ta mun.
Na'am. Eh.
Amma na ƙi in sake ta."
Na'am.
Yace, "Ka san dalili malam?" Yace, "Babanta ne ya min abin da ba zan manta da shi ba."
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na'am.
Yace ya min abin da ba zan manta da shi ba. Saboda yadda ya bani yarinyar ba ita na nema ba.
Eh.
‘Yan maƙocinsa ce. Sai na tura dangina da ‘yan uwana su je su nema min aure.
Na'am.
Da suka je, shi wannan sai ce wai ba a sanan masa za a zo ba. Da haka sai ya ƙi fitowa ya ma kalle su ma, sun zo daga nesa, a ba su masauki, a ba su ruwa, ba a ba su ba.
Eh, wanda suka je
Sai shi wannan maƙocin ya fito, sai ya ga baƙi, ya ce, "Ah, me ya faru?" Suka ce mun zo neman aure ne gida wanda kuma bai ma fito ba kuma ba.
neman aure.
Sai ce, "Ka amma dai ku shigo nan." To sai suka shiga gidansa, ya kawo musu abinci, ya kawo musu, ya kawo musu, ya kawo musu. Suka yi godiya. Suka ce, "To kaji kaji abin da ya kawo dama akwai ɗanmu da ya yarsa yana so muka zo mu magana. To kuma ga abin da ya mana wulakanci, ba mu ji daɗi ba." Ya ce, "Amma dai ba komai dai." Ya ce, "Ni ina da ƴaƴan ɗanku yana so, kawai ni na bashi."
A'a.
Ta bai ganta ba. Ya ce, "To ai dai yana so shi kenan." Ai ta ma bata gan shi ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Suka ce, "To mu ma mun karɓa." Ya ce shi ma ya bayar.
La ilaha illallah.
Kawai suna zuwa suka ce masa, "To fa magana ta canza. Inda ka tura mu kaji an mana wulakanci, amma akwai inda aka karrama mu har an ba mu yarinya kuma mun karɓa."
Eh.
Yace, "To ni kuma tunda kuka karɓa, ni ma na karɓa."
To ni ma na karɓa.
Ita ma yarinya ta ce tunda babanta ya bayar ta yadda. Ta ce ta yadda da duk hukuncin da babanta ya yi. Shi ma ce ya yadda da duk hukuncin da iyayensa ya. Da haka ba wanda ya ga wani balle a yi maganan ku ana so.
La ilaha.
Kawai shi kenan aka zo aka ɗaura aure sannan suka zauna. To ita a wannan abin dama ba so take ba. Kawai baban ta ga darajarsa da kimarsa ta zauna. Na ce, "To yanzu kin ga biki saba babanki yana da rai ba, amma za ki saba masa bayan ya mutu.
Sun mishi bayan. Na'am.
Ai kamata ki ci gaba da biyayya na har ƙarshen rayuwarki, Allah ya baki lada.
Eh.
Duk wani abu da zaki sha na wahala kin sha, duk wani abu da zaki sha na daɗi kin sha.
Me ya rage yanzu? Eh, ƙwarai da gaske.
Ba wani miji da zai aure ki yanzu ku ƙara yin waɗannan shekarun." Ta ce ita sam.
A'a. To fa.
Wallahi to shi ma duk ya min bayani, ya ce ta zage ni ta, to ka ji dalilin da ya sa na ki sakinta a duk tsawon lokacin nan, ni ma haƙuri ne ta yi.
Saboda halaccin da babanta ya yi nan.
Eh.
Eh.
Yace kuma duk ƴaƴan nan da kaga mun samu fa, in za mu yi mu'amala aure fa da kokawa ake yi. Duk ƴaƴan nan da kaga an samu, eh, duk a waɗannan shekarun da aka yi 27, duk ƴaƴan da aka haifa da kokawa ake mu'amala aure.
A tara. La ilaha.
Haƙuri ya ta yi. Ta ce, "To wai kai baka da zuciya, kai ba namiji ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na zage ka, na zage ka, na ta ce in fa ka fita addu'a nake ma Allah ya sa ka ka dawo da rai. Kai ni ban taɓa ganin ƙiyayya irin wannan ba."
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai jama'a.
Daga nan na ƙara fahimtar wannan hadisin cewa ka ai auren da ba so.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
A kuma yi wa mace lalle bayani ta tabbatar tana so ta gamsu.
Eh, ta gamsu. La ilaha.
Shi ma ya tabbatar ya gamsu, saboda so baya gyaruwa.
Shekara 27 da zai gyaru ma da gyaru.
Da zai gyaru komai zai iya, in ko tana son ka duk wahalar da za ta sha za ta jure, in ko ba ta son ka duk alherin da za ka mata ba za ta ji daɗin sa ba.
Gaskiya ƙwarai da gaske. La ilaha.
Ta ce malam ni na fahimci dai ba za ka iya abin nan ba, in ba za ka iya ba to ka zama shaida, in na kashe shi to kai ne shaida cewa ni ne na kashe shi, saboda haka ko kotu aka je kai za ka ba da shaida cewa na gaya maka zan kashe shi.
Inna lillahi wa inna. Wai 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 wai, eh.
Na ce a to abu yayi muni. Na ce mace in ta ce tana son ka tana son ka, in ba ta son ka ba ta son ka, in kuma ta ce za ta yi kaza to ba ta wasa da abu.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Na ce ina baka shawara, ka taɓa sakin ta? Ya ce a. Na ce to kai mata saki guda ɗaya, in ta je ta huce daga bayan Allah sa za a shirya sai a shirya, amma yanzu wannan abin a bari ya tafi ya tafi ya ƙasa.
Eh, eh, za a shirya. Eh.
Ce shi ko ba zai iya rubuta ba.
Subhanallah.
Na ce ako dole ka rubuta, ka yi nazari, zan baka sati guda ka je ka yi nazari, ka yi shawara duk da mutanenka.
Gaskiya.
Amma zama da ita a wannan yanayin, kaga duk lallashin da muka yi mata, mun lallashe ta, mun lallashe ta, an haɗa ta da ƴan uwanta mata, duk ta musu bayani cewa fa ita kawai haƙurinta ya ƙare, addu'a take tai sai Allah ya kawo mata ranar.
Akwai tsoro.
Sai duk 27 nan, kai ban taɓa ganin mace mai zafin ƙiyayya irin wannan, kuma ga biyayya ga ƙiyayya.
La ilaha illallah. Ka ƙi a haɗe.
Subhanallah.
La ilaha illallah. Kai sauƙi.
To kaga ashe iyayenmu sun yi haƙuri, kuma wannan ne ya ba su lada, ya maye musu gurbi da 'ya'ya, ya musu kaza, ya musu kaza.
Ƙwarai da gaske.
Amma da kwata-kwata ba la'akari da wani so gaba ɗaya a wajen aure.
Ko sai a ce an haɗa wance da wane kawai shi kenan.
Eh, kawai sai dai a haɗa, iyaye su za su gama maganar su.
Eh. Subhanallah.
Kuma wannan neman izinin ma ba a yi mafi yawa.
Subhanallah.
To yanzu kuma da abin ya zo sai ke nema ya juye, sai ake nema a ɗauki soyayya ita kaɗai ce auren.
La ilaha illallah.
Sai yarinya ta maka waya, akara maka Allah, yanzu rana wata ta bugo, akara maka Allah, wallahi ina son wani, kuma iyayena sun ce ba za su aura min shi ba. Na ce to me suka faɗa? Wai ba sa son sa. Na ce to ke yanzu kina son wanda iyayenki ba sa so?
Eh, ba sa son sa.
Ta ce ai ba haka ba ne malam, amma dai ya kamata tunda na kawo. Na ce a'a, ni ban goyi bayan iyayenki su aura miki wanda ba kya so ba, amma kima ban goyi bayan ki kawo iyayenki wanda ba sa so ba.
Ke so, eh. Kiro wanda ba so ba. Na'am.
So dole ne son ya zama waliyai da za su ɗaura aure su zama suna so. Ke da za a ɗaura miki aure ki zama kina so.
Ke ba kina so. Na'am.
Kakki musu auren dole, kar su miki auren dole.
Gaskiya ne.
Kakki sa su ɗaura auren dole, kar su kuma su miki auren dole.
Auren dole gaskiya ne.
So ya zama kin kawo wanda suke so, in su suka kawo lalle sai kina so, in ke kika kawo lalle sai suna so.
Na'am. Na'am.
So wannan shine zai ba da zaman lafiya.
Na'am.
Amma ka auri yarinyar da ita take son ka, iyayenta ba sa son ka, to komai sai an samu matsala.
La ilaha illallah.
Ko kuma ka auri yarinyar da iyayenta suka baka, ita ba ta so, to komai tsawon lokaci sai an samu matsala.
Subhanallah.
So da haka kakka kuskura mutum a cewa ai ba ta son sa, a ce ai yarinya ce bata mai san me so ba, ka je a hankali kana mata siyayya kana kyautata mata za ta juye.
Eh, za ta shi hankali. Subhanallah.
To wannan shine abin da za sai haihuwa.
Na'am. Wani shi ake a gane shi kuma.
To haihuwa yawwa, to haihuwa suka ce ana la'akari da wanda suka fito ciki ɗaya, kamar shaƙiƙanta, li'abbanta, li'ummanta, ko kuma ɓangaren uwarta ake duba ko ɓangaren babanta.
Na'am. Na'am.
In uwarta tana da wasu 'ya'yan ba ita ba, kuma ko uwar tana da ƙanwa ko ya wacce suke uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, aka ga ita ma ta je gidan miji tana ta haihuwa, ko kuma babanta yana da ƙannai ko yayye mata da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya, an ga sun je gidan miji suna ta haihuwa, to mafi yawa irin haihuwa ne wannan.
Eh. Na'am. Na'am.
Yadda ka san ana yin irin haihuwa na awaki, to shi ma ana samun irin haihuwa na mata.
Okay. Eh. Amma okay, da kyau.
Idan masu yin goma goma ɗin nan ne, masu bakwai ne ma, to mafi yawa ita ma wannan mafi yawa mafi rinjaye, ba wai dole ya zama haka ba, amma haka aka fi.
Eh. Eh, na'am. Ba dole, na'am.
Wanda kuma za ka ga irin ɗaya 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 ɗin nan, ita kaɗai ta a wajen babanta da babanta, babanta ma ita kaɗai ce a wajen babanta, babanta ma shi kaɗai ne a wajen babarsa. To irin waɗannan ya mafi yawa galiban ba sa haihuwa da yawa, ba irin haihuwa ba ne.
Eh, yana abin da ya kan iya binta. Okay.
Kamar yadda awaki su ma ana samun irin haihuwa, to su ma mutane ana samun irin haihuwa.
Na'am. Na'am.
To kuma haihuwa ɗin ita ce yanzu amfaninta in an haihun shine za mu shiga bayani a gaba, in an haifin ya za a yi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To in Allah ya sa aka samu waɗannan, mutum ya samu ya bi waɗannan shawarwari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama ka ga mar'atu saliha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da siffofi guda biyar ko guda shida.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗanda za ta wa miji, wasu kuma sukan dunkule su mai da su guda huɗu.
Na'am.
Akwai biyu namiji yana nan, akwai na biyu in miji baya nan.
Na'am.
Yace a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu saliha.
Mar'atu salihah. Na'am.
Wace ce mar'atu saliha? Ce man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika.
Sarat. Mm. أطاعتك. Na'am. ما Na'am.
To gibta anha, dama miji ko yana nan ne ko baya nan.
Baya. Na'am.
In yana nan a yi masa abu biyu, in baya nan a kiyaye masa abu biyu.
Na'am.
Don duk wanda ba ya tafiya, abin da yake so shine mutuncin matarsa da dukiyarsa.
Gaskiya ne.
In kuma yana gida, a yi masa biyayya, a faranta masa.
Na'am.
Faranta nan kuwa magana ta shigo ciki, tsafta ta shigo ciki, kwalliya ta shigo ciki, iya mu'amalar zamantakewa ta shigo ciki.
Na'am.
Duk dai abin da miji zai gani ya farin ciki, to wannan mace ta iyayenta kuma sannan yi na yi bari na bari.
Na'am.
In kuwa baya nan, to ita kuma sai ta kare mutuncinta, ta riƙe amanar mijinta, sannan kar ta bari duk abin da ya shafi dukiya, ka a lalata talabishin, ka a lalata kaza, duk abin da na gida ne, ka a lalata fanka, ka yara su fasa kaza, ka a fasa kwai, ka a jona wuta, ka a jona abin nan dutse a kan sola a kashe.
Da dukiyar shi. Kare. Mm. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Mutum ya da ji an ci ba wuta, ce ai sakaci aka yaro ya sa cokali a cikin kaza kaza, ko yaron na wuce da shi asibiti ya baro da wasu kwalabe ya sha wani magani, ko sun ɗauki wuƙa sun ji rauni, ko ya yanke da kwalba, ko ya yanke da reza, ko ya ci maganin sauro.
La ilaha illallah. Eh. Inna lillahi wa La ilaha.
Duk waɗannan su kuma cikin abin siyana na gida, muka zo babin siyana na gida za mu magana akan yadda ake aje waɗannan abubuwan su maganin sauro.
Na'am. Eh. Na'am.
Za ka ji ko a ce a nisanta shi daga yara, keep away from children.
Mm. Eh.
Ka gani?
Children, kullum sai an rubuta shi ƙwarai. Na'am.
Yawwa, komai magani sai a rubuta duk wani abu mai hatsari wanda za a ci ko a sha a ji rauni, za ka ji ana cewa a nisanta shi da yara.
Eh. Mm.
To akwai wannan shi ma muka zo babin siyana na gida da yadda za a kiyaye lafiyar yara.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Kada.